Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, tun daga lokacin da ya ayyana Najeriya a matsayin ƙasar da take take haƙƙin Kiristoci, al'amarin ke ci gaba da karaɗe shafukan sada zumunta tare kuma da fargaba, musamman a lokacin da ya ayyana cewa yana nan yana shirin ko ta kwana, kuma ya ba da umarnin gaggawa akan cewa rundunar sojojin su kasance cikin shiri domin kai wa Najeriya hari. Wannan abin ya jawo rarrabuwar kai da kuma fahimtoci da dama. Ma'ana, wasu na kallon zancen shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a matsayin abin da ya shafi shiririta da comedy da ya saba yi. Wasu kuma na kallon cewa a'a, abu ne da ya shafi gasken gaske, kada a yi wasa da shi. Wannan al'amari ya karaɗe shafukan sada zumunta, amma dai babban abin ban mamaki shine yanda shugaban ƙasar Amurka yake ƙara zagewa, wanda ya faɗi wannan maganar ya kuma ƙara maimaita ta, ya kuma ƙara nanata ta. Kusan kashi biyu dai kenan yana nanata wannan zance na cewa za su kai wa Najeriya hari. Duka dai menene dalili? Shine dalilin cewa ana aikawa da Kiristoci zuwa ƙiyamar Allah ba tare da ƙaƙƙautawa ba, wanda ya kira wannan a matsayin tauye haƙƙi da kuma wato ƙoƙarin kisan ƙare dangi da ake yi musu. Wannan babban abin ban mamaki ne a daidai lokaci irin ƙasa tamu Najeriya da ƙasar wato Najeriya ta kasance mafi rinjaye musulmi ne, kuma musulmi su ne mafi rinjaye a wahala a kan kowane ɓangare. Za mu tattauna akan wannan gaɓar, kuma za mu yi bayani game da fitilu da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ko kuma ce ƙasar Amurka ta fara yi a matsayin wato fitilun harsashe da muka yi na cewa yana daga cikin manyan fitilu da ta fara haskawa na cewa za a iya zuwa wannan gaɓar. Misali ta farko daga ciki shine mu kalli lokacin da shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya je ciwo bashi. Ya anso kuɗi masu tarin yawa, masu yawa. Bayan ya anso wannan kuɗin, sai aka ratsa wani sharaɗi. Daga cikin sharaɗin shine hukunce-hukunce da ake yi da kuma wato danne ko kuma wato hana abin da ya shafi wato auren jinsi, masu maɗigo, masu luwaɗi, aka shar'anta mutane, aka dinga cece-kuce a wannan lokacin, aka dinga surutu a wannan lokacin. Wannan na daga cikin babban fitila da shugaban ƙasar Amurka ya fara cillawa domin haskawa Najeriya cewa akwai ajanda da suke da shi. Aka je za a ƙara ciwo makamantan wannan bashi, nan ma dai shugaban ƙasar wato Najeriya da ya je ciwo bashi, ya wato aka zo da wasu sharuɗa. Daga cikin sharuɗan aka ayyana wasu sharuɗoɗi na cewa wa'innan waɗanda ake wato hukuntawa ko kuma ake takawa birki ko kuma aka sa musu ƙa'idoji a jihohinsu, irin su wato ainihin kotu na musulunci da ake da su a irin Kaduna, Kano, Bauchi, na san duk muna da su. Irin wa'innan kotuna aka soke su ko kuma aka soke su, aka nuna yatsa a gare su. Sannan kuma waɗanda suke taɓa martaban Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da suke hukunta su, aka nuna musu jan biro, aka sa musu cewa wannan abin da suke ba daidai ba ne. Wannan na daga cikin fitilla da shi shugaban ƙasar wato ko kuma ce wato Turawa suka fara yi wa Najeriya akan waɗannan matsalolin. Gaɓa ta gaba shine ƙirƙirar wasu mutane a Najeriya domin su tafi zuwa ƙasar wato Bankin Duniya ko kuma wato Majalisar Duniya domin su isar da saƙon cewa fa ana wato take haƙƙinsu a matsayinsu na Kiristoci da sauransu. Wanda wannan ya sa aka ayyana Najeriya a matsayin ƙasa wadda suke wato ainihin, me ake ce mishi da suna, suke take haƙƙin Kiristoci. Wannan aka zo aka yi ta cece-kuce shi ma a kansa, wanda bayan wannan jim kaɗan da kusan bai wuce kwana 4 zuwa 5 ba, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce za su fara ɗaukar mataki na soja. Wanda ya faɗi wannan maganar ya kuma ƙara maimaita ta, ya ƙara maimaita ta. Ina kusan sau biyu ko sau uku, ɗaya ya yi bidiyo, biyu ya yi kuma a shafinsa na yanar gizo. Wannan ya zamto babban abin cece-kuce. Hakan ya sa mutane da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da wannan gaɓar. Kamar yadda na ce, mutane sun kasu kashi biyu, wasu na kallon shugaban ƙasar Amurka a matsayin farfaganda ne kawai yake yi, wanda ya saba yi irin waɗannan farfaganda akan wasu ƙasashe da dama. Amma mu lura da kyau, waɗanda kuma suka ce a'a, ba farfaganda ba, wato ba farfaganda ba ne, kar kuma a ɗauki maganar da matsayin wasa ko kuma wajen wargi, saboda wato gaɓar da shi shugaban ƙasar Amurka ya kama gaɓa ce wadda ba a wasa da ita, shine gaɓa ta addinanci. Shine dama already mun sani tsakanin kudancin Najeriya da Kiristocin Najeriya duka dai kowane ɓangare akwai rikici. Tsakanin ɗan kudu da ɗan arewa akwai rikici. Tsakanin Kiristanci da kuma Musulunci akwai rikici. Wanda duka waɗannan abubuwan kuma rikice-rikicen yana daga cikin sirrin biyan buƙatunsu da abubuwan da suke da buƙata zuwa gare shi a ƙasar yake sa su ƙirƙiri irin waɗannan matsalolin. Misali, babban matsalolinsu shine suna da wato tunani da nazari na abubuwan da zai iya faruwa shekara aru-aru masu zuwa. Sun tsara wannan lokacin za a iya zuwan shi idan ya tabbata an yi, dama already sun tsara shi shekara aru-aru da suka wuce.
Amma babban abin barazana, babban abin tashin hankalinsu shine yadda duniya ta koma tana amfani da wato technology da kuma basira da kuma wato sababbin ƙirƙire-ƙirƙire. Daga cikin ƙirƙire-ƙirƙiren da aka fi komai amfani da shi shine amfani da motoci masu hasken rana. Ƙere-ƙeren motoci masu hasken rana. Da fetur ne an mamaye Najeriya, Najeriya na ba da kashi mafi tsoka akan abin da ya shafi wato wannan wato fetur ɗin a ƙasar wato Najeriya. Ita kamar ka ce kashi 70 ana ba ƙasar Amurka ne da sauran bankin duniya, kashi 30 ne Najeriya ke amfana. Kashi 10 tana biyan bashi, kashi 10 kuma tana wato ainihin marurruta da shi. Duk wannan hada-hadar da kaga ana yi. Wannan shi ne. Abin da ya tada musu hankali shine akwai wasu yankuna da already ƙasar Amurka ta sa tana da buƙatar lithium a waɗannan wajajen, tana son su sosai ƙwarai da gaske domin ta ɗiba, domin ita ma ta zamanantar kada a wuce ta a mata wucin wato wucewar alatsi na uwar mai ƙarya a fannin hada-hadar motoci da kasuwanci. Mun sani abin hawa yana daga cikin abin da yafi komai samar da kuɗi a duniya. Kowace ƙasa idan aka ce tana samar da fetur mafi yawa, to za ka samu ita ce take da kuɗi masu tarin yawa na tattalin arziki. A yanzu kuma duniya na ci gaba da ƙara canzawa saboda me? Saboda ana ƙoƙarin komawa amfani da hasken rana domin caza motoci ko kuma mashina ko kuma abin da ake hawa a ƙasashe a duniya. China ta zamto ƙasa ta gaba da ta fara wato sauri da maza-maza ko kuma yin gaggawa wajen ci gaba da ƙera irin makamantan waɗannan motoci, musamman saboda tana da wajaje da ta mamaye a ƙasashe da take da alaƙa da su domin wato haƙar lithium ɗin da kuma sauran abubuwan da ake haɗa wannan batiri da kuma sauran abin da yake shine sinadarin da ake haɗa wannan batiri. Wannan abin ya zamto wato barazana ga ita ƙasar Amurka, tana ganin ana ƙoƙarin a wuce ta. Saboda me? Saboda waɗannan wajaje wajaje ne wadda za a samu kuɗi, miyagun kuɗi da tattalin arziki masu tarin yawa da zai sa ƙasa ta samu haɓaka idan tana ƙera irin makamantan waɗannan abubuwan. Najeriya tana daga cikin ƙasashen da suke da lithium mai ban mamaki yanzu a duniya. Musamman an ayyana jihohi wajen uku wanda duka suna da wannan abun, kuma ba a fara ma san a san ma mazaunin waɗannan abun, ma'ana ba ma a kama hanyar haƙarsu ba. Ma'ana suna nan danƙare bila adadin. Wannan ƙasar China tana da wajaje da ta mamaye wanda ɗiban abun nan take yi bil haƙƙi da gaskiya, da irin su ƙasashen da suka ci gaba dai ga su nan muna gani suna samun wannan abun kamar tashin hankali, wadda kuma suna adawa da ƙasar China, ai da ƙasar Amurka. Wannan ya sa ƙasar Amurka take so ita ma ta samar da wajaje wadda za ta rinƙa haƙan wannan abun, kuma ba tare da wai ta saye su ba ne, ba tare da ƙasa mai 'yanci ba. To ya za a yi a samar da ƙasa mai 'yanci? Shine sai an samar da makamantan irin waɗannan fitintunu a cikin ƙasar, an samar da yaƙe-yaƙe. Yanzu idan har ba ta kawo hari kai tsaye ba, za ta iya ɗaukar miyagun makamai ta ba Kiristoci domin a yaƙar da ƙasan, wato ƙasar ta kasance ta yamutse, ta ruɗe, ta yanda za a zo a samu wato gagarumar matsala wadda kowa na da damar ya burmo ƙasan ya ɗiba abin da ya ga dama ya fita. Daga ciki mu duba zuwa ga abin da ta fara yi shi ne. Already dama akwai 'yan Biafra, akwai 'yan wane ne, duka suna da matsalolinsu wanda su ma suna ciki, kuma abin ya fi ƙarfi akan tsakanin kamar ɓangarancin addini ya ɗan shiga ciki. Saboda me? Ɓangarancin wato kudanci already majority Kiristoci ne, ɓangaren arewaci majority Musulmai ne. Kuma waɗannan ɓangaren kudancin ana gwada musu cewa fa ci ma zaune ne wa'incan, ba su da fetur, ba su da komai, ba su samar da komai. Saboda me? Saboda already waɗannan yaran nasu na arewacin Najeriya azzalumai wanda suka zamto wato ci ma zaune sun riga sun assasa ƙasar, sun gina ƙasar, ba za a taɓa yiwuwa wato shi yasa duk wanda ya taso da sunan zai yi wani abu, saboda already sun riga sun tsara wannan rikicin zai faru, sun tsara shi, suna so su assasa shi. Duk wanda zai taso domin ya yi wa arewacin Najeriya wani abu da za ta dogara da kanta, za a daƙile shi. Saboda me? Saboda ai ana wato akwai buƙatar da ake so a cimma da ita. Shine ku zamto raunana na ƙin ƙarawa ta yanda ko da fitinar ta taso ba ku da wata tasiri. Yanzu mu ƙaddara misali a ce Najeriya tsakanin wato kudancin Najeriya muna da ruwa wanda yake za a kawo kaya daga ƙasashen waje a kawo mana nan. Haka zalika muna da man fetur da ake haƙa a nan ana fitar da shi daga nan arewacin Najeriya. Menene za su gwada mana 'yan kudancin Najeriya? Ba su da abu ƙwaya ɗaya da za su gwada mana. Sannan abin da muka fi su da shi kuma shine muna da noma, muna da kiwo, muna da sana'o'i na hannaye fiye da nasu. Wanda da a ce mu ne muka samu ci gaba na hanyoyin ruwa da hanyoyin shiga da fice da hanyoyin kamfanoni da wutar lantarki, da za mu ninka su saboda mun fi su hatta sana'o'in hannu.
Saboda me? Saboda mu muna da sana'o'i tun na kaka da kakanni can bila adadin shekara aru-aru. Already mun taso da irin waɗannan makamantan wannan abu. Ka duba irin su saƙa, ka duba irin su turame wannan, ka duba irin su tabarmi da ake yi ga su nan, ka duba riga sawa akwai saƙoƙi na hannu. Abubuwa dai ga su nan bila adadin wanda tun kafin Bature ya zo ya gan mu already da waɗannan abubuwan. Da a ce mu ne muka samu wannan, yana daga cikin hikimar da ya sa Bature ya ce wannan in aka ba shi ilimi da farko to ba ƙaramin illa zai wa mutane ba, saboda basirar da Allah ya ba shi tun wancan lokacin da aka zo aka cin masa. Shi yasa suka yi kudancin Najeriya, suka je suka assasa waɗannan wato makarantu da boko da sauransu, wanda ya sa suka yi mana nisa tun kafin a ce lokaci ya ƙarato. To don haka sun riga sun assasa wannan rikici da wannan fitina tun kafin wannan zuwa. Kamar yadda na ce a farko, sun fara yin fitila a wannan gaɓar. Kuma abin da ya sa tattalin arzikinku suke ƙara danne shi, musamman ta hanyar ba ku bashi masu tarin yawa da kuma zamar da shugabanninku su zamto wasu fir'aunoni azzalumai wadda ba su imanin ku already, saboda gina ƙasar akan irin makamantan wannan abun, ta yanda idan sun zo da su da suka ba su aikin wannan aikin da mu da muke cikin ƙasar ake mulkan mu ake mana wannan zaluncin, ba mu da tasiri, ba mu da amfani, sai abin da suka tsara, sai abin da suka shar'anta, sai abin da suka saka. To don haka wannan yana daga cikin babban ƙalubale da babban abin da ya sa ƙasar Amurka take ƙoƙari na wato farfaɗo da wannan buƙatun nata wadda already dama tsararre ne. Kamar yadda na ce, suna tunani na shekaru bila adadin a kawunansu domin amfani da shi nan da shekara 100 ko 200 mai zuwa. Kar ka damu da cewa wai wane wai lokacin ai duk sun mummutu wa'innan 'yan ƙarnin. Mu ƙaddara yau an haife ka, daga kai da aka haifa yau da wanda aka haife shi shekara 10 da ta wuce, shekara 20 da ta wuce, shekara 50 da ta wuce, in aka ce shekara 200 zuwa 150 duk kowa ya ƙare, wasu ne sababbi a wannan lokacin. To amma su wa'incan wa'inda za su zo ɗin su ne suka shimfiɗa musu wannan tsarin kuma suke so su biyar da su akan wannan tsarin. Don haka shine magana ta gaskiya, kuma haƙiƙa babu shakka akwai ƙalubale dai da yawa wanda akwai buƙatar magana akan abin da ya shafi ya abin zai kasance, shin wani manufa wato wani tsari suke so su bi domin aiwatar da makamantan waɗannan abun. Wannan su ma wasu abubuwa ne dai masu zaman kansu. Wata rana ma zo muyi bayani. Allah Ubangiji ya sa mu dace.